Assalamu alaikum jama'a, sunana Ahmad Makwashi, jami'i daga gidauniyar Zamtraka. Mun yi wannan bidiyo ne don wayar wa al'ummar jihar Zamfara kai dangane da ginshiƙin kasafin kuɗin shekara ta 2024. Bayan karɓa gayyata daga ma'aikatan kasafi tare da tsare-tsare ta jihar Zamfara, shugabannin addinai da na gargajiya da ƙungiyoyin sa-kai sun samu halarta tare da sauraron bayanai daga ma'aikatar. Abin da aka tattauna shi ne ginshiƙi na kasafin da za a yi na shekara ta 2024.
To, muna godiya sosai, Ahmed, da wannan cikakken bayani. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Fauzuddin Mahmud, kuma ni ne shugaban wannan gidauniya ta Zamtraka. Kamar yadda Ahmed ya faɗa jiya, ma'aikatar kasafin kuɗi da tattalin arziki na jihar Zamfara sun tura mana gayyata a taron da suka shirya jiya na bitan ginshiƙin da suke so su yi amfani da shi wurin aiwatar da kasafin kuɗi na shekara ta 2024. So kuma jiya, insha Allah, ba da izinin Ubangiji, mun samu halartar wannan taro ɗin. To kuma shine muka ga ya kamata a ce mun zo mun isa ma da al'umma abin da muka gani da kuma irin namu fashin baƙi akan tsare-tsaren da suke shirin amfani da shi wurin aiwatar da kasafin kuɗi na 2024, wato shekara ta 2024 kenan. So abin da suka yi magana akan shi jiya ba wai kasafin kuɗi ɗin ba ne, kamar yadda ni kaina da Ahmed muka shaida. A'a, wato ginshiƙi ne ko kuma foundation ɗin da a kan shi ne ake so a gina wannan kasafin kuɗi na shekara ta 2024. So sun kira ne domin su duba su ga, okay, su tattauna da al'umma akan wannan ginshiƙin, domin a duba a ga ginshiƙin nan yayi daidai. Idan yayi daidai, sai a tafi tare da shi a ci gaba da tsare-tsaren yin kasafin shekara ta 2024. So abin da suka yi magana akan shi, sun yi magana ne akan fiscal framework ko kuma hanyoyin da za a sama kuɗin yin wanzar da budget ɗin a shekara ta 2024, da kuma expenditure framework, wato tsarin da suke so su yi wurin ganin cewa kuɗin da aka samu an kashe su ta hanyoyi masu inganci da nagarta. So ɓangaren fiscal framework, kamar yadda kuka sani, hanyoyin samun revenue ɗin jihar Zamfara ƙirgaggu ne, amma kuma mafi akasarin hanyoyin da muke samun revenue hanyoyi ne na waje, wato kasafin ko kuma in ce hanyar samun kuɗin shiganmu ƙalilan ne, just 12% ne na abin da ake so a kashe a shekara na 2024, wato wurin kashi 88.2 na jimillar kuɗin da ake so a samu daga waje za a samu su. Kamar yadda nake bayani, kuɗin haraji na federal government, wato federal allocation, ana kiyasin cewa za a samu naira biliyan 55.6. Sannan kuma kuɗin haraji wanda federal government ke karɓa da zumman jihohi, ana kiyasin za a karɓi naira biliyan 30. Kuɗin shiga na jihar Zamfara shi kuma ana kiyasin za a samu naira biliyan 20, wanda shine kashi 11.8 na jimillan abin da ake so a samu. So jimillan kasafin da ake so a yi, ana so a yi kasafin naira biliyan 176. Wannan kuma kiyasin shine kamar babban kasafi a tarihin jihar mu. Ba a taɓa yin kasafi mai girman shi ba irin wannan, ko in ce ba a taɓa tsarin yin kasafi mai girman irin wanda ake so a wanzar a shekara ta 2024 ba. Sannan issue na yi magana akan revenue. So wurin IGR, wurin kuɗin shigan mu, kamar yadda na faɗa, ana kiyasin cewa za a samu naira biliyan 20.6. So wannan naira biliyan 20.6 shine ya daidai da kashi 11.8 na jimillar abin da ake so a samu. So kun ga cewa kuɗin shigan mu gaba ɗaya ba zai isa a wanzar da abin da ake so a wanzar ba. Dole dole hanyoyin samun revenue ɗin jihar Zamfara daga waje suke zuwa, wanda a wannan kafa muke so mu yi kira da babban murya domin a ga cewa hanyoyin da ake samun kuɗin shiga an bunƙasa su ta yadda za mu samu abin da ake kira fiscal sustainability, mu iya Cin gashin kanmu da kanmu. Sannan kuma harajin da muke so, ko in ce revenue da muke tunanin mu samu daga waje, ko da ba mu samu duka ba, at least na cikin gida zai ishe mu mu yi abin da muke so mu wanzar na ci gaban al'umma. Ɓangare na biyu shine ɓangaren expenditure framework. Okay, me tsarin kashe kuɗi ɗin? Wani tsari gwamnatin jiha ta yi na kashe kuɗi? So kamar yadda muka sha bita a sauran videos da muka saki na wayar da kai, akwai hanyoyi guda biyu wanda su ne ake bi wurin kashe kuɗi. Akwai abin da ake kira capital expenditure, wato a ɓangaren manyan ayyuka kenan. Akwai kuma ɗayan ɓangaren, ɓangaren recurrent expenditure, wato kuɗi masu zagayowa kenan, wanda ɓangaren recurrent expenditure ɗin nan ya kasu wurin kashi huɗu zuwa biyar. A cikin shi ne ake biyan albashi, a cikin shi ne ake biyan kuɗin 'yan fensho, a cikin shi ne kuma ake gudanar da gwamnati, sannan kuma a cikin shi ne ake rage bashin da gwamnati take da shi. So analysis ɗin da muka yi a wannan ɓangare shine kason da aka ware ma kuɗin manyan ayyuka wanda gwamnatin jihar Zamfara take so ta wanzar a shekara ta 2024 shine kashi 33.2 na jimillan abin da ake so a kashe a shekarar. So that means cewa sauran kashi 65.8 za su je ne wurin ɓangaren recurrent expenditure, gudanar da gwamnati, biyan albashi. Wanda a nan ne muke ɗan so mu ɗan yi wani ɗan tsokaci, lura da yadda jihar Zamfara take buƙatar abubuwan ci gaba, take buƙatar ci gaba ta ɓangarora da dama, ɓangaren tattalin arziki, kiwon lafiya. Mun yi ƙiyasin ko mun sa rai mu ga at least 60-40, kashi 40 na kasafin an kai shi wurin ɓangaren manyan ayyuka, sauran ɓangare kashi 60 ɗin kuma a kai shi ɓangaren gudanar da gwamnati, domin mu yi la'akari da nauyin da ke saman gwamnati na ɓangaren biyan bashi da kuma ƙarin kuɗin biyan ma'aikata wanda aka yi saboda ɗan implementation ɗin minimum wage ɗin nan da aka yi a wancan shekara da ya wuce. So daga nan kuma sai alƙalami na gaba shine ɓangaren biyan bashi ko kuma rage bashi. So a ƙiyasinmu da muka yi based on abubuwan da suka bamu jiya, bayanan da suka bamu jiya, za a yi amfani da kashi 24 na jimillan abin da ake so a kashe wurin biyan bashi. Kuma a wannan gaɓa nake so in ɗan yi jinjina akan wannan tsari, saboda shekaru da suka wuce, musamman shekara ta 2022, 2021, mun ga yadda kuɗin da ake amfani da shi wurin biyan bashi yake hauhawa. Akwai ƙa'ida ta IMF, wato Majalisar Duniya mai kula da tattalin arzikin ƙasashe, da kuma World Bank, babban bankin duniya, sun iyakance ƙa'idun na biyan bashi, wato inda aka shar'anta cewa kada a biya bashi da fiye da kashi 40 na jimillan revenue da ake tunani za a samu. So amma jihar Zamfara a shekara ta 2022, daga abin da aka amfani da shi wurin biyan bashi ya kai har kashi 45.9. Kun ga mun wuce wannan mizani na 40% da aka ƙa'ide. So wannan babban abun farin ciki ne, abun murna ne, lura da yadda aka rage wannan daga 45%, 45.9%, an dawo da shi kashi 24 kawai. So wannan yana nufin cewa jiha za ta samu daman, za ta samu raran kuɗin yin wasu ayyuka. Misali, bari in baku misali. Yanzu misali kana da naira biliyan 100, sai ka yi amfani da kashi 45 a ciki, wato biliyan 45 wurin biyan bashi. To sauran ragowar abin da ya rage shi ne fa kaɗai ya rage maka wurin yin manyan ayyuka, biyan albashi da sauransu, wanda haka ba zai ci da jiha gaba ba. Amma da wannan tsarin da aka yi na 24%, daga cikin biliyan 100 ɗin nan misali, da 24 biliyan kawai za a amfani da shi wurin biyan bashi. So sauran raran da muke da shi su ne za mu samu mu yi manyan ayyuka, mu biya kuɗin ma'aikata da sauransu. Mun sake samun sararin yalwa da kuma yin wasu abubuwan ci gaba. Sannan gaba ta gaba shine issue na yanda za a kashe kuɗin manyan ayyuka da kuma yanda za a kashe kuɗin gudanar da office. So mun duba based on bayanin da suka yi da lambobin da suka bayar, za a biya ma'aikata da naira biliyan 31.9, inda kuɗin gudanar da office kuma zai laƙume biliyan 39 cif cif. So idan kuka auna, za ku ga cewa kuɗin gudanar da office ya fi kuɗin da za a yi amfani da shi wurin biyan ma'aikata da wurin kashi 19.9. So a wannan ne muke so mu ji bayani ko kuma mu buƙaci cewa a saita wannan kasafi da ake so a yi domin a ga cewa daidai gwargwado an daidaita su, saboda bai kamata a ce kuɗin da za a gudanar da ofis ya fi kuɗin da za a biya ma'aikatan da ke gudanar da wannan ofis ɗin ba, kuma fee ma har da kashi wurin kashi 20. A yanayin da jihar Zamfara take ciki, duk wani kwabo da taro da muke da shi muna son mu ga cewa an yi amfani da shi wurin ci gaban al'umma. So akwai inda ya kamata a ce mun rage kashe kuɗi, ko da kowannen kuɗin, ko da kowannen wurin inda son samu ne ya kamata, amma saboda ana buƙatar kuɗaɗe, sai a ga yadda za a kasafta kuɗaɗe domin a ga cewa inda kawai suke buƙatar kuɗi nan aka saka su, sauran raran kuma a saka su wurin ayyukan ci gaban al'umma. So da wannan muke kira issue na overhead cost da personnel cost a ga cewa an daidaita su daidai wa daida. Idan muka koma baya shekaru da suka wuce, shekara ta 2022 har zuwa 2018, za mu ga cewa kuɗin wannan overhead cost ɗin yana tashi, yana tashi, yana tashi, yana tashi, har sai da ya kai shekara ta 2022 inda aka ga cewa dole dole sai an sauke wannan kuɗin, saboda bai kamata a ce an ci gaba da tafiya a wannan turban ba. So a wannan muke kira cewa da Allah a duba a ga yadda za a saita wa'annan alƙalumma ɗin, a ga cewa dai sun tafi daidai wa daida. Sannan ɓangaren manyan ayyuka gaba ɗaya an ware naira biliyan 60.2 domin yin manyan ayyuka. Sannan wannan kuɗaɗen za a raba su ne a ɓangarora huɗu ko sectors huɗu na tattalin arziki na economy ɗin jihar Zamfara. Kamar yadda muka sani, akwai ɓangaren tattalin arziki, economic sector kenan, akwai social sector, wato ɓangaren jin daɗi da walwala, sannan akwai admin sector, ɓangaren gudanar da gwamnati, sannan kuma akwai ɓangaren law and order, wato wanda yake gudanar da hulɗoɗin mutane na yau da kullum da wanzar da adalci. So wannan biliyan 60 ɗin su za a raba su a cikin wannan sector ɗin, wanda a ganin mu muna ganin cewa duk da biliyan 60 da ake so a kashe ba lallai a same su, duba da cewa harajin mu kashi wurin 80 da wani abu daga waje yake zuwa, ba mu da control na abin da zai iya shigowa da abin da muke tunanin za mu samu, sai dai abin da muke kiyasin za mu samu. So don wannan muke ganin cewa biliyan 60 ɗin nan wanda ba lallai a same su ba, ba lallai ba ne su isa. Sannan lura da cewa jihar ta yi kiyasin cewa tsadan farashin abubuwa, wato inflation rate kenan, sun ƙa'ide shi a 23%. To shi yake nuna cewa duk wata naira 100 da jihar Zamfara za ta kashe a ɓangaren manyan ayyuka, naira 23 suna tafiya ne wurin inflation, inflation yana cinye su. So kawai muna da naira 77 shi kawai ya rage domin a yi amfani da shi wurin wanzar da ayyukan cigaba. So za ku ga cewa inflation definitely zai taɓa yanda za mu ga shekaran da za ta zo da kuma abubuwan da za a iya amfani da kuɗi a kashe. Da wannan muke kira naira biliyan 60 ɗin nan a ƙoƙarta a ga daidai gwargwado an wanzar da ayyukan da ya kamata, kuma inda ya kamata a dawo da kuɗi wurin capital account a dawo da su, a ƙara bunƙasa capital revenue domin a ga cewa manyan ayyuka raya ƙasa an yi su, kuma wanda zai shafi rayuwar talaka, ya bunƙasa tattalin arziki da tsaro na al'ummar jiha. So da wannan nake so in kira Ahmed ya yi bayani akan percentage, ko in ce kiyasin da aka yi wanda za a kashe ma kowane daga cikin wa'annan sectors ɗin.
Daga cikin sektocin da aka ware akwai ɓangaren bunƙasa tattalin arziki, inda aka ware masa kaso 24 na kasafin kuɗin. Akwai kuma ɓangaren walwala, wanda aka ware masa kashi 43 na kasafin kuɗin. Then akwai kuɗin gudanarwa
gudanar da gwamnati
wanda shi kuma aka ware mashi kashi 17 daga cikin kuɗin. Sai kuma doka da oda, Wanda shi zai laƙume kashi 16 na cikin kasafin kuɗin.
To, da wannan ne nake so in jawo hankalin masu kallon mu cewa gwamnatin jihar ta ƙa'ide wuraren da take so ta ba ma muhimmanci a wurin yin wannan kasafi ɗin. Akwai ɓangaren tsaro, wanda shine abu na farko a ajandar su, sannan kuma akwai ɓangaren bunƙasa noma da tattalin arziki, sannan akwai ɓangaren bunƙasa kiwon lafiya da ilimi, sannan kuma akwai ɓangaren infrastructure, tituna da gine-ginen ƙawatawa da kuma bunƙasa tattalin arzikin gari. So a ganin muna ga wa'annan sektocin da aka ɗauka, daidai gwargwado suna daga cikin matsalolin da jihar Zamfara take samu. Kuma idan an yi iya ƙoƙari an ga cewa kasafin da aka yi an yi amfani da shi yadda ya dace, kuma kowane sector an bashi kuɗin da ya dace, an bashi kulawa da ya dace, to muna kyautata zaton cewa insha Allah wani abu zai sauya. Kuma na ji daɗi da na ga cewa an saka harkar noma a cikin lamari. Kamar yadda muka sani, mutanen mu tun fil azal manoma ne misali, ko ba haka ba? Amma za mu ga cewa harkar noma ya taɓarɓare, duk da mutane da yawa suna kawo matsalan tsaro. Amma ni ina ƙalubalantar wannan, duk da ba na kore shi ba ne. Amma idan muka duba tun kamin matsalan tsaro ɗin nan, me yanayin da harkar noma yake ciki? Idan ka cire Zakareb lokacin Yarima da Mamuda, babu wani tsarin noma a gwamnatance wanda ake. Yanzu haka gwamnati ba ta noma, an bar noma ga mutane wanda su kuma they are at the mercy ko kuma suna jiran umarni daga 'yan fashin daji wanda suka ba su dama su je noma su girbi abin da suka shifka. So da wannan nake kira cewa tun da har gwamnati ta sa harkar noma a gabanta, to a taimaka a ga yadda za a yi. Na ɗaya, gwamnati ta shiga harkar noma gadan-gadan. Tana da daman da za ta yi noma, tana da daman da za ta shuka za ta shuka, tana da kuma daman da za ta tabbatar da cewa an yi attaining food security at the state level, yanda abinci zai wadaci mutane, sannan kuma inflation zai sauko, state inflation zai sauko, saboda akwai yawaitar kayan abincin nan. Bai kamata a ce abin da za a ci a jihar Zamfara, inda ga fili nan birjik, a tarihance noma aka san mu da shi ba, amma saboda ɗaiɗaikun mutane da suke noma ba su da damar su yi noma, kowa ya tagayyara. Sannan kuma harkan tallafa ma manoma, harkan taki da kuma wasu ayyukan da za a sa a cikin gona kamar farm inputs haka, su maganin kashe ƙwari da sauransu, a ga cewa an tallafa ma manoman nan su ma su yi wannan noma ɗin. So a duka duka, zancen ƙarshe, duk kasafin da aka yi ƙiyasi ne, amma muhallin shahid shine performance. Shin ka ce za ka yi kaza, nawa ka samu ka bayar wurin aiwatar da wannan budget ɗin? Misali, yanzu an yi kasafin biliyan 100 misali, amma idan ba a bashi muhimmanci ba, sai ka ga a ƙarshen shekaran wannan biliyan 100 ɗin bai fi kawai biliyan 20 ko biliyan 40 za a kashe ba. So sauran biliyan 60 ɗin ba a san da aka yi ba, ko ba a samu revenue ɗin ba, ko kuma rashin kula ya sa an sa kuɗaɗe inda bai kamata a saka su ba. Saboda haka ya kamata mu yi prioritizing performance, mu ga cewa kuɗin da tsarin da muka sa na kashe kuɗi, an fitar da kuɗin nan yadda ya dace, kuma an bibiyi aikin da aka ce za a yi da su domin a ga cewa su amfani talaka. Na ji daɗi da cewa gwamnatin jiha for the first time, karon farko, suna so su yi amfani da abin da ake kira zero based budget, wato budget ɗin da zai ba ma kowace ma'aikata dama ta fara budget ɗinta da kanta daidai gwargwadon abin da take so ta aiwatar a wannan shekara ɗin. Kuma bayan abin da aka saba a shekarun baya, inda duk shekara za a sake maido da abin da aka sa a shekaran da ya shuɗe, a sake dawo da shi, ana ta maimaita abu, ko da an yi shi ko ba a yi shi ba, ana dawo da shi, ana sake mishi kasafi, ana sake kashe kuɗi. To amma wannan duk shekara za a yi sabon al'amari. So wannan shekara za ta zo za a yi budget, kowace ma'aikata za ta yi nata budget. Kuma a wannan shekaran shi wannan tsarin zero based budget ya bayar da cewa duk abin da ka rubuta a wannan shekaran, to sai an aiwatar da shi, dan shi ba a juya shi ya koma wani shekara. So da wannan muke sa ran cewa duk budget da aka fito da shi nan gaba, wanda ina tunanin cewa ma'aikatan kasafin kuɗi da tattalin arziki za ta sake tara masana wurin budget presentation kenan. Idan an gama tattara bayanan kowace ma'aikata, za a sake tara wa mutane da masana domin a yi musu bita ga yadda budget ɗin ya wakana. To a nan ma za mu sake sanin ina alƙiblan kowace ma'aikata take. So wannan su ne abubuwan da muke da su, alƙaluman da muka ga ya dace mu yi bita a kansu. Kuma insha Allah muna nan muna sa ido kamar yadda muka saba.
Domin ga cewa mun janyo gwamnati kusa da talaka, mun buɗe gwamnati, talakawa sun san me alƙiblan gwamnati, me ake karɓa da zimmar su, sannan kuma me ake tsarin kashewa a kai da wannan kuɗaɗe ɗin. So da wannan nake cewa wassalam.
Mun gode sosai.